Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan shirye-shiryen fara cin gajiyar bashin kuɗi har naira miliyan 200,000 da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta shirya tallafawa 'yan ƙasa da nufin bunƙasa sana'o'in dogaro da kai. Ƙungiyar Nasi ta masu ƙananan masana'antu ta buƙaci da a yi hattara da waɗansu ɓata gari da ke amfani da wannan dama domin damfara al'umma. Yayin da kamfanin rarraba hasken wutar lantarki ke shan alwashin kawo ƙarshen dukkanin wata matsala ta ɗaukewar hasken wutar lantarkin da ake yawan samu a faɗin ƙasa baki ɗaya. Ƙwararru a fannin na ganin abin da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Wata babbar kotun tarayya ta rushe shugabancin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta KANSIEC biyo bayan ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar gabanta. Da da'awar rashin cancantar shugaban hukumar Farfesa Sani Lawan Malumfashi. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffa yau ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. A ƙoƙarin da take na ganin ta tallafawa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da nufin bunƙasa tattalin arzikin wannan ƙasa, tuni gwamnatin tarayya ta fara aiwatar da tsarin ba da lamuni ga 'yan ƙasa ta hannun ma'aikatar masana'antu da kasuwanci da kuma zuba jari da ta ƙudura aniyya tun a farkon wannan shekara. A makon da ya gabata ne dai aka cimma wata yarjejeniya tsakanin bankin bunƙasa masana'antu da kuma ƙungiyar masu ƙananan sana'o'i ta ƙasa wato NASI, waɗanda gwamnatin ta warewa naira miliyan 75,000 cikin miliyan 200,000, wanda kuma ake sa ran nan da mako guda alert zai fara sauka ga waɗanda suka cike ƙa'idoji da sharaɗin da aka gindaya. Sai dai a gefe guda akwai waɗanda ke ƙoƙarin yin ƙafar ungulu ga masu shirin amfana da wannan tsari ta hanyar bujiro da waɗansu hanyoyin damfara ga matakan da ake bi kafin a kai ga salewa wanda ya nema. Dalili kenan da ƙungiyar ta Nasi ta ga dacewar yin kira ga al'umma kan a kiyaye faɗawa mugun hannu, kamar yadda majin ƙungiyar na ƙasa Dr. Abubakar Tanko Bala ke ƙarin haske.
An ware kuɗin nan kashi uku ne. Akwai biliyan 75 wanda za a ba ga masu ƙananan masana'antu daga naira 1 zuwa naira miliyan 1, wanda tsarin yana nan zai fito nan da sati ɗaya, za a faɗi guideline ɗin yadda za a fara raba da wannan kuɗin. Na biyu kuma akwai masu kashi na biyu, su ne 75 biliyan kenan, wanda masu collateral ne, za su iya karɓar daga naira miliyan 10 zuwa biliyan 1, wannan za su bar takardar jingina. Na kuma su ne akwai masu nano project wanda za a ba su grant na naira 50,000, 70 zuwa 100, wanda shirin na tuni ya riga ya fara nisa. Wannan dai shine a taƙaice. Sannan magana ta biyu da kai akan maganar masu ƙoƙarin shiga su mana kutse a yanar gizo-gizon mu ko kuma su fake da wannan tsari su damfari al'umma, to jama'a su hatara. Duk wata sanarwa da za a yi akan wannan bashi, in ba daga bakin mu aka ji ta ba, daga national office mu da ke Abuja, to gaskiya jama'a su watsi da wannan. Kuma a wannan da muka yi bayani, duk wanda zai shiga wannan tsarin a yanzu kyauta ne, free registration ne. Kuma in akwai wani payment ma da za a bibiya na services da za a biya na consultant da wasu abubuwa, sai kuɗin ya sauka ga account ɗin mutane sannan za mu yi wannan tsarin. Da haka duk wanda zai ƙoƙarin karɓa kuɗin jama'a a ko ina yake, to a ƙoƙarin sanar da ofishin Nasi da yake kusa da jama'a, tunda muna da ofisoshi guda 37 a Najeriya, wanda har da jihar Kano gaba ɗaya. Kuma babban ofishin mu yana na Abuja a nan Batan Zambezi Crescent Maitama Abuja.
Dakta Abubakar Tanko Bala kenan, majin ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta ƙasa wato Nasi. Amma wani babban ƙalubale da ake ganin ka iya haifar da cikas ga cikar burin gwamnatin na bunƙasa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i kamar yadda ta ƙudura aniya, shine matsalar wutar lantarki da ke neman gagarar kundila, har ma dai a iya cewa matsalar ta fi kamari a arewacin wannan ƙasa. Da shekara da shekaru rashin tsayuwar wutar ke haifar da durƙushewar masana'antu. Wani arashi masu sauraro, ko da a wannan lokaci da muke tsaka da haɗa wannan shiri babu wutar lantarkin a yankin baki ɗaya. Baya ga jerin gwanon matsalar ɗaukewar wutar da aka dinga samu a farko da kuma ƙarshen makon da muke ban kwana da shi. Injiniya Kasim Abdullahi Burkulu shine shugaban rarraba hasken wutar lantarki shiyar Kano, yayin ƙarin hasken da yake wa manema labarai a sharkwatar kamfanin KEDCO a wannan rana ta Talata. Ya ce suna nan suna aiki ba dare ba rana domin ganin an kawo ƙarshen matsalar ɗaukewar wutar da ake yawan samu.
Har ma dai bai gushe ba sai da ya nemi haɗin kan al'umma kan su taimaka musu da dukkanin wani rahoto na ɓata gari da ke lalata ko sace na'urorin lantarkin.
KEDCO tana ƙoƙarin tukuru tare da haɗin gwiwa da masu jigilar wutar, su ne TCN, da kuma hukumar da ke regulating ɗin aikin wutar lantarki NAC, mu ga cewar insha Allah customers ba su sha wahala ba, kuma da zarar wuta ta samu za mu ci gaba da baku ingantaccen wuta. Sannan kamfanin da ya sai kamfanin mu KEDCO, wato FPA, suna ƙoƙari, sun bi hanyoyi da dama, sun zuba kuɗi da za a samar da wata wutar da zai sa mu rage yawan dogaro da muke yi akan wannan grid line ɗin da wuta na ƙasa baki ɗaya. Kuma mu roƙi haɗin gwiwar jama'a akan taimakon da suke yi ko da yaushe tare da mu muke gudanar da bada wutan nan da kuma kula da kayayyakin aikin samar da wutan nan. Ƙara tunatar da jama'a akan cewa muna da wani layin karta kwana wanda zan karanta lambar yanzu: 0700 sai 5 guda huɗu sai 1 guda huɗu, bi ma'ana 07005441 4. Wannan shine babban layinmu na karta kwana. Duk wanda ya ga wani abin da zai iya faruwa da ya kamata mu sani ko ya taimaka mana da mu da su domin a samar da wutar nan, to muna shirye mu saurari wannan call din, mu maza mu je mu gyara ko kuma mu ba da irin gudunmawar da ya kamata.
Yayin da injiniya Kasim Abdullahi Burkulu ke wannan batu, shi ko a tasa mahangar Comrade Suleiman Sa'idu Ɗanbaiwa na ganin gyaran matsalar wutar lantarki fa bata tsaya ɓangare guda ba, domin dole sai an yi kama-kama wajen kawo ƙarshen matsalar baki ɗaya.
An yi bincike, masana sun gano cewa mafi karanci megawatt 88,000 ya kamata Najeriya ta samu kafin ta iya wadata 'yan ƙasa da ko ina baki ɗaya, wanda gaskiya ba a samar da wannan megawatt ɗin. Amma a ɓangaren su transmission kuma, masu kai rarraba wutar a cikin faɗin ƙasa ga baki ɗaya, da buƙatar a ce gaskiya su ƙara gyara. Musamman muka amfani da cewa ga duk lokacin da aka ce an samu matsala, zaka ji sun ce a'a, turken wutar su ne na guri kaza ya faɗi, ko kuma waya kaza ce ta tsinke, ko kuma inji kaza ne ya samu matsala. Dalili kuwa shine injinan nan nasu da wa'annan turaku nasu na wuta da suke amfani da su, kusan shekara 50 dai ake amfani da shi. Ta yaya abin da za a ce ana amfani da shi shekara 50 har yanzu a ce karfinsa bai ragu ba? Dole karfinsa zai ragu. Ya kamata a ce gwamnati ta yi wannan dubar cewa a caccanja wayoyin nan, sannan turakun nan a ƙara yawan wasu, sannan injinan nan a caccanja wasu. In har an yi wannan aikin za a samu sauƙi. Ko da yake gwamnati ma tana kuka kan ce akwai unguwoyin da suka yi gini a ƙasan wa'annan turakun wuta da suka kawo ta. Misali, zamu ga akwai unguwoyi irin su Gaida, Bubbugaje, Sharaɗa. Kwanan baya gwamnati ta fara rigima da su akan tashi za ta yi canje-canjen wayoyin. Su kuma suna magana kan cewa ba a biya su compensation ba. To su kuma suna cewa an ba su. To ya kamata ko ma menene gwamnati ta biya su wannan kuɗaɗen. To sai a zo a yi canje-canjen wayoyin nan, a ƙara wasu sababbin layukan turakun ta inda wutar za ta wadata, a daina samun matsaloli.
Comrade Suleiman Sa'idu Ɗanbaiwa kenan, mai nazari da bincike a fannin tattalin arziki da al'amuran yau da kullum. Sai dai kuma wani irin hali ƙasar ta samu kai a wannan lokaci a mahanga ta 'ya'yan jam'iyyar PDP babbar mai hamayya? Bai wuci irin rikon sakainar kashin da gwamnatin jam'iyyar APC ke yi wa al'umma daga ƙasa har sama ba, kamar yadda ke kunshe cikin waɗansu hujjoji da Honorable Najib Danjuma Roni da ke a matsayin coordinator a ƙungiyar Gobe ta Allah ce a arewa maso yammacin jihar Jigawa ke zayyanawa.
Ai mun faɗa daga 2015 zuwa yau APC ce ta saka ƙasar nan a halin da ake ciki. Ai tun da naga talakan ƙasa bai zaɓi Atiku Abubakar a matakin ƙasa ba, bai zaɓi Mustapha Salami a jihar Jigawa ba, na tabbatar da talaka sai yayi da na sani. Kuma ina tabbatar maka da cewa muddin al'umma ba su karatun ta nutsu ba suka kautar da wannan gwamnatin a 2027, wannan to mun sabu ne wanda ba shine muke fata a ɗore a halin da ake. Daga mataki na matasa zuwa mataki na ma'aikata, wanda mafi akasarin al'ummar jihar Jigawa zaka tarar ma'aikatan gwamnati ne, da aikin gwamnati aka dogara. An ki a saka minimum wage ma da gwamnatin tarayya ta ɗauko domin a sauƙaƙawa talaka ma'aikacin gwamnati. Yau a jihar Jigawa an ƙyaya afrobin wannan. Yau a jihar Jigawa, ka tuna lokacin da aka zo aka yi budget ɗin nan kwata-kwata kusan 'yan majalisun jiha su ne suka kwashi kuɗaɗen na cikin budget ɗin, wanda bai kamata a ce 'yan majalisu aka zuba wa kaso mafi tsoka a cikin budget ɗin ba. Kamata ya a ce a kwashi kuɗaɗe mafi tsoka a zuba wa ɓangaren lafiya da ɓangaren ilimi. Mun yi shiru, mun tunani matakin gwamnatin ko kuma mai girma gwamnan zai yi magana akan wani al'amari, amma babu abin da mai girma gwamna ya ce. Saboda haka dole ilimin in ka ɗauka ba a mai kyakkyawan tsari tun farko tun asali ba. Muna fata in Allah ya kai mu wani sabon kasafin kuɗin a gyara, a kalli kurakuran da aka yi a baya domin ɗaukan matakai don inganta ilimi da al'ummar jihar Jigawa.
Da yake kuma Honorable Najib Danjuma Roni ya kawo mu jihar Jigawa, bari mu ɗauki kalaman Rabi Magami. Da shi ma ke ganin rashin ɗaukar shawarwarin da suka baiwa mutan jihar ne ya yi sanadin da suka faɗa hannun gwamnatin APC da ke gasa musu aya a hannu.
Wannan rayuwa da muka tsinci kanmu a jihar Jigawa, wanda muka yi ta gaya wa al'umma tuntuni cewa kasu zaɓi jam'iyyar APC. Al'ummar jihar Jigawa yanzu suna ganin abin da suka shuka gashi suna girbarsa, wanda ba ma fata a nan gaba hakan ya ƙara faruwa. Yanzu babban abin da zai baka takaici, yau wannan ibtila'i da ya faru a jihar nan, za ka lura cewa gwamnati har yanzu bata yi abin da ya dace ba. Duba da yau ɗin nan na shiga garin Majiya, wato na ɗaya zama ɗaya daga cikin wanda na raka mai girma Alai Mustapha Sule Lamido domin yi musu ta'aziyya da kuma jajanta musu akan halin da suka tsinci kansu. Amma idan ka je garin nan, duk da wannan ibtila'i da wayannan al'ummar gari suke ciki, za ka je ka tarar da garin a bushe, wanda ya kamata a ce wannan garin a ce a sanyaya musu kwanciyar hankali da farin ciki ko da na sati ɗaya ne, domin su manta daga halin da jarrabawar da Allah ya jarabce su. Wannan maƙudan kuɗaɗe da ake tara wa gwamnatin jihar Jigawa na wayannan mutane, muna nan za mu sa ido mu ga yanda za a yi wannan tallafin ya je ga wayanda wannan al'amari ya shafa ba tare da an musu wani kwange ba. A yanzu a garin Majiya a ce abinci kaman za a zubar da shi, kamata a ce al'ummar garin nan a ce suna cikin wani yanayi mai daɗi wanda zai mantar da su daga cikin wannan mummunan yanayi da suka tsinci kansu.
Daga Jigawan Sirabi Magami mu dawo jihar Kano, da a wannan rana wata babbar kotun tarayya ta rushe shugabancin hukumar zaɓe mai zaman kanta wato KANSIEC, a lokacin da ya rage kwanaki 4 a gudanar da zaɓen shugabancin ƙananan hukumomi. Kafin jin martanin jagororin jam'iyyar NNPP mai mulkin kanan kan wannan hukunci, bari mu ji wainar da ake toyawa yayin wata ziyara da ƙungiyar da Ibrahim Falke ke jagoranta suka kai wa shugaban hukumar Karma. Ziyarar da cikaɗan ɗin ke ganin sun yi ta ne da nufin ƙarfafawa hukumar gwiwa kan irin aikace-aikacen da take ba dare ba rana.
Muna maka fatan alheri, kuma duk inda ka leƙa ka leƙo za a ga gunda hanya aka samu matsala, za a je da injin nan a karke ta, a tabbatar da cewa an sa kwalta an gyara. Yau al'ummar jihar Kano za a ga fati yayi karanci a jihar Kano, ba dan komai ba yau taya ba ta fayewa daga ta babur har zuwa ta mota. Wannan ne yasa wannan ƙungiya tace za ta kawo maka ziyara domin a gana fuska da fuska. Kuma wannan ƙungiya ta ne maka fatan alheri, ta ne wa mai girma MD fatan alheri, Ubangiji Allah ya tada kafaɗa. Muna neman gudunmawarka wanda za mu yi ga kafafen yaɗa labarai 44 local government mu tallata ayyukan mai girma gwamna. Ba don komai ba, ko saboda wa'yancan mutanen suna magana wai Abba ya tsaya da kafarsa. Ai Abba yanzu a tsaye yake da kafarsa. Yau in dai tsayawa da kafa ta irin wata Gandu da ya a jihar Kano, ba ma fatan Abba ya yi ta. Yau in aka gaya ma yadda Abba ya taimaki al'ummar jihar Kano, ya taimaki mata 'yan jam'iyya wanda suka taimaka masa wajen shan wahalar kawo wannan gwamnati. To ai ba magana tsayawa da kafar da ta wuce wannan.
Kammala jawabin Ibrahim Falke cika ɗan ɗin ke da wuya sai muƙaddashin shugaban hukumar gyaran titunan kanan Injiniya Ado Jibrin kan Karofi ke yabawa wannan ƙungiya kan namijin ƙoƙarin da take wajen haskawa duniya ayyukan da gwamnatin Kano ke aiwatarwa. Har ma dai bai gushe ba sai da ya yi waiwaye kan irin ƙalubalen da suka gada a tsohuwar gwamnatin da ta gabata.
Gwamna ya sa hale mana duk abin da muka tura masa na neman ya sa hale mana zamu wala bai taɓa hana ba, kuma bai taɓa cewa kar a kar yi. Duk lokacin da muka tura takarda muka ce mun ga matsala a guri kaza, zai ce approve, ya ba da approval a je a yi. Wannan sai kara ƙarfafa mana gwiwa cewa lalle lalle mu ma fa tashi, inda gwamna ya ce mu zo mu yi kuma shi ma bai yi abin nan ba, to ya kamace mu ma mu tashi. Lokacin da muka zo gidan a tsaye yake cak. A yanzu idan aka ɗauko kowa ya aka tambaye shi aka Karma da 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 Karma ta yanzu, zai ce kai Karma ta yanzu, saboda akwai bambancin aiki kuma bibiyan aiki. To alhamdulillah cikin lungun sako gashi nan dai aiki sun yi nisa, wanda cikin yadda Allah muka zo gidan muka zauna sai muka ga cewar shi Karma tana da kayan aiki ma idan ka ga yadda ake yin aiki ana saka maka ne, shi Karma tana da kayan aiki da an bar su duk sun lalace, wasu ma can gwamnatin sun yi wa kansu gunju kaya masu kyau. Sai muka zauna da ma'aikata na gida, daraktoci, sai muka yi shawarar ya kamata a ce Karma ta zama kamar kamfani wanda ake kula da kayan aiki da shi kansa aikin kamar daidai da kamfani na waje.
Injiniya Ado Jibrin Kankarofi kenan mai riƙe da shugabancin hukumar Karma a nan Kano. Shi kuwa Muktar Garba Intini kalaman yabo ya zo da su ga sanatan Kano ta tsakiya Rufa'i Sani Hanga Bisa irin haɗin kan da yake baiwa jagororin Kwankwasiya da ma al'ummar da yake wakilta.
Madadin Sanata Rufa'i Sani Hanga, mai kyautar gida, mai kyautar mota, mai kyautar mashin, mai kyautar magani, mai kyautar ofa a CBN, da daraktocin gidan sanata, da PA na gidan sanata, da ciyaman nauyi mu na ƙasa Samir Hanga, da mu 'yan gwagwarmaya muna taya jagoran mu shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, murnar ƙarin shekara mai albarka. Sannan a madadin sanata muna kira ga al'ummar jihar Kano kwata a fito ranar 26 a zaɓi jam'iyyar NNPP. Sannan mu miƙa jajenmu da 'yan uwanmu maƙotanmu na Jigawa, na Majiya, Allah Ubangiji ya kiyaye. Sannan mu gode wa mai girma gwamna bisa yanda ya raba taransifoma a Gezawa, ya ba Garawa, ya ba Tsamiya. Mai girma gwamna, akwai wasu mutane ba masoyanka 'yan Kwankwasiya wayanda aka yi wa gori aka ce kai suka zaɓa. Mutanen Makera layin asibiti yau watan 8 ba su da wuta, taransifoma su ta lallace, sun je gun ɗan majalisar jiha ya ce ba su zaɓe shi ba. Mai girma gwamna, a duba mutanen nan sun kikkira na Laraba so shirin masaki ya ƙi kura su.
Da kalaman na Muktar Garba Intini mu tsallaka cikin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Nasarawa. Jam'iyyar da a ƙarshen makon da ya gabata ta ƙaddamar da takarar Bashir Tijjani Mai Sango da ke neman shugabancin ƙaramar hukuma a yankin. A wajen wancan biki ne ma aka jiyo wakilin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato Muktar Musa Ungurgini, na kalaman ƙarfafa gwiwa ga magoya baya domin ganin an samu kaiwa ga nasara a zaɓen da ke tafi.
Lokacin da na sanar da shi cewar ƙaramar hukumar Nasarawa ta shirya rabon tuta da ƙaddamar da 'yan takarkarinta na takarar ciyaman da mataimakinsa da kuma kansiloli, ya ce eh to na tabbatar da cewa ƙaramar hukumar Nasarawa ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ƙaramar hukumar Nasarawa ta Dr. Lamin Sani Kawaki. Ya tabbatar da cewar jam'iyyar APC a jihar Kano jam'iyya ce da take tare da al'umma, kuma wannan taro da aka yi zai fitar da mu kunya a ƙananan hukumomi 44, don babu wata ƙaramar hukuma da ta gudanar da irin wannan taro mai muhimmanci. Al'umma ƙaramar hukumar Nasarawa, idan kuka zaɓi Bashir Tijjani Mai Sango, ku zaɓar turmin dare ba, da kuma jajirtaccen mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, za a kawo muku canji, kuma canji na alheri, kamar yadda Dr. Nasiru Gawuna ya yi muku yana shugaban ƙaramar hukuma, kamar yadda Dr. Lamin Sani ya yi muku, Allah ya sa ya za a kawo ci gaba. Muna ta kewaye mu matasa domin neman haɗin kai, wallahi ba mu haɗa kai ba za mu samu ci gaba.
Honorable Muktar Musa Unguwar Gini kenan, Chief Protocol ga shugaban jami'ar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Su ma 'yan takara a jam'iyyar NNPP na ci gaba da yaƙin neman zaɓe a yankunan ƙananan hukumomin da ke Kano. Honorable Siraj Ibrahim Imam shi ke neman al'ummar ƙaramar hukumar Dala su salewa zama bisa wannan kujera. Kamar yadda aka jiyo shi na bayyana farin ciki kan irin karamcin da mutan Gobirawa suka yi masa yayin gangamin da ya gudana a wannan yanki.
Wannan yake nuna cewa kowace ƙaramar hukuma da take kumajin cewa tana yin zaɓe, to mu ne uwar gijiyarta. Wata ƙaramar hukumar 17,000 take bayarwa, wata ta bada 18, wata 21, wanda sanata ma ya fito a cikinta wata fi 30,000 ba, amma wannan ƙaramar hukumar ƙuri'a 54,000 take bayarwa. Yau wata rana ce guda biyu a wajen ɗan Kwankwasiya. Da farko, a madadinku gaba ɗaya, muna kuma tanya shugabanmu, jagoranmu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso murnar cika shekaru 68. Wannan shekaru 68 abin sha'awa, yau ɗin nan yana Rikadawa, a can ya gina masallacin Juma'a shekaru 2 da suka wuce. Yau kuma ya koma zai yi wani abu wanda yake da alaka da wannan. Ya je ya yi makaranta a cikin ƙauyen Fulani domin ya raya su. Ya je jihar Nasarawa ma a cikin gonarsa ya yi makaranta don ya raya 'yan garin. To da wannan nake nima roƙon Allah, mu ma namu jagoran Allah ya ƙaro shekaru masu amfani. Alai Ɗayyabu Ahmad Mai Turare, muna gode masa, Allah ya ƙara albarka. Ba shakka Kwankwasiya tana nan a ƙaramar hukumar Dala.
Honorable Siraj Ibrahim Imam kenan, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Dala a jam'iyyar NNPP. Ɗan takarar da a ganin tsohon SA a tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato Abdulaziz Ili Dambazau, ke ganin kaf cikin mabukata a wannan yanki babu wanda ya kai shi cancanta.
A wannan rana ma ta Talata 22 ga watan 10 2024, a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare da ɗan majalisar tarayya Aliyu Sani Madakin Gini da ɗan majalisar jiha Lawan Usaini da kwamishina Ali Namadi da MD Hamis Dogon Nama da Baba Sharif da Alhaji Sha'ibu Anto da Mustapha Anwar, muka haɗu muka sake raka ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Dala Siraja Imam Dala da mataimakinsa Abdulaziz Ɗayyabu Mai Turare da sakataren sa Sharu Mannar zuwa mazaɓata ta Dala da kuma mazaɓar kan Tudu da Kabuwaye da Adakawa, inda a nan ne dai shugaban ƙaramar hukumar Dala mai jiran gado Honorable Siraja Imam Dala ya ƙaddamar da 'yan takarkarin kansilolin wannan mazaɓu. Alhamdulillah, 'yan wannan mazaɓu sun ce a gaya wa Siraja, a gaya ma Dugu, in Allah ya so ya yarda duk zaɓen da za a jihar Kano, to insha Allah jam'iyyar NNPP ita za ta lashe wannan zaɓe. Saboda haka wannan zaɓe ma na shugabannin ƙananan hukumomi, insha Allah jam'iyyar NNPP ita za ta sake lashe wannan zaɓe na shugaban ƙaramar hukumar Dala da ƙarfin ikon Allah.
Honorable Abdulaziz Ili Dambazau kenan, ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Dala. Can daga ƙaramar hukumar Tsanyawa kuwa, jami'in riko a yankin Injiniya Awal Ado Ungwaggo ne ya tabbatar da ganin an yi gyaran motar sakataren ilimi a ƙaramar hukumar da ke yankin. Wanda a ganin sa wannan wata dama ce da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bashi domin kai yankin ga matakin nasara.
Na farko ne wa Allah godiya mai kowa mai komai, ne wa mai girma gwamnan jihar Kano His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf godiya ta musamman da mataimakinsa His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam da ainihin ba mu damammaki da suke wajen aiwatar da ayyukan raya ƙasa a wannan karamar hukuma ta mu ta Tsanyawa. Alhamdulillah, a wannan karan mun gyara mota ta ɓangaren ilimi sakamakon mahimmanci da wannan gwamnati ta mai albarka ta Injiniya Abba Kabir Yusuf take bawa ilimi, kuma muka ga ya dace ba za mu bari ilimi ya ƙasa a gwiwa ba. Don haka mun gyara wannan motar domin su sami sauƙin aiwatar da ayyukansu na ainihin harkar ilimi. Ina kira su jami'an ilimi na ƙaramar hukumar Tsanyawa da su yi amfani da wannan mota da muka gyara wajen ayyuka don bunƙasa ilimi a wannan ƙaramar hukuma tamu. Kuma ina kira ga malaman makaranta, ne musu godiya da irin ƙoƙari da suke yi wajen ba da gudunmawa ta harkar ilimi. Ina ƙara kira da su jajirce su zauna a bakin aikinsu wajen ci gaba da taimakawa al'ummar ƙaramar hukumar Tsanyawa domin bunƙasa wannan ilimi a wannan ƙaramar hukuma tamu.
Shi ma a nasa ɓangaren, sakataren ilimin ƙaramar hukumar Tsanyawan Alhaji Sula Haruna da ke karɓar wannan mota da aka gyara masa, ya ce babu shakka manufar jami'in rikon Injiniya Awal Ado Ungwaggo ta yi daidai da muradan gwamnatin Kwankwasiya da Injiniya Abba Gida Gida ke yi wa jan gora.
Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan talakawa, gwamnan ilimi. Haka kuma muna godiya da Allah ya bamu wannan jajirtaccen shugaba, jami'in riko na ƙaramar hukumar Tsanyawa, daraktan kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Tsanyawa, Injiniya Awwal Ado Ungogo, ba da yadda ya shigo ya zage dan zai cikin kwanakai kalilan yake ta gyare-gyaren makarantu, kamar da idona ya zo ya gane min, na shaida na kuma gani, Allah ya saka alkhairi. Ina ƙara godiya ta musamman dangane da wani koke da na kai mishi, nan take amsa, na gyaran mota ta education box tamu wadda muke supervision. Saboda haka nan take amsa, nan take a gyara mana. Saboda haka muna godiya sosai, Allah ya saka alkhairi, Allah ya yi riko da hannaye. Ga zaɓe na karatuwa kuma, Ubangiji Allah ya zaba mana shugabanni na gari, Allah ya zama da mu lafiya, Allah ya ƙaro ci gaba a wannan karamar hukuma ta mu ta Tsanyawa ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan al'umma.
Alhaji Sula Haruna kenan, sakataren ilimi a ƙaramar hukumar Tsanyawa. Kamar yadda watakila wasunku suka sani, a yau ne wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Simon Amobeda ta rushe shugabancin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano wato KANSIEC. Biyo bayan karar da Honorable Aminu Aliyu Tiga da kuma jam'iyyar APC suka shigar gabanta. Suna masu da'awar rashin cancantar shugabannin kan wannan matsayi kasancewarsu 'yan siyasa masu riƙe da katin jam'iyyar NNPP, wanda kuma ya saba da sashi na 197 da kuma sashi na 200 na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 da kuma sashi na 4 na kundin dokar da ta kafa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kano wato KANSIEC a shekarar 2001. A hukuncin da kotun ta zartar bayan haramta wa Farfesa Sani Lawan Malumfashi da waɗansu jagorori a hukumar kujerunsu, ta kuma buƙaci jami'an tsaro da su ƙaurace wa zaɓen baki ɗaya, tare da umartar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC kan kada ta ba da kayan aikin zaɓe ga hukumar ta KANSIEC har sai an daidaita shugabancin hukumar. Kan wannan batu ne shugaban masu rinjaye a zauren majalisar dokokin Kano Honorable Lawan Hussaini Dala ke ganin wannan hukunci ba komai ba ne face ƙoƙarin jam'iyyar APC na hana gudanar da wannan zaɓe, wanda dama can sun ankare da hakan.
Dama muna sane da wannan kaidi da makirci da suke ƙoƙarin shiryawa, musamman ita jam'iyyar APC a jihar Kano. Jin wannan mutsu-mutsun nasu, tuni mu muka yi musu kandagarki. Mun tafi gaban kotun Justice Ma'aji a nan Kano High Court da muka kai karar jam'iyyu guda 13 har da ita jam'iyyar APC a ciki. Muna kira ga kotu da duk wani makirci ko wani abu da wani zai yi don tsai da wannan zaɓe da kada ta bashi dama ta tsai da shi. A cikin roƙonmu da muka yi kotun shine irin wannan cewar za su iya kai ƙara, kuma muna kira ga kotu da ta dakatar ta hana duk wani abu da ya shafi zaɓe don kada su kama mana cikas don gudanar da zaɓe. Kuma babbar kotun jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin Justice Ma'aji ta amsa wannan roƙo namu, ta hana duk wata jam'iyya tsoma mana baki ko kawo katsalandan ko kawo tawaya a gare mu don gudanar da wannan zaɓe wanda dokar ƙasa ta halarta yin sa. Babbar kotun kolin Najeriya, kotun Allah ya sa Supreme Court, ta yi umarni da a gudanar da zaɓe kafin ƙarshen wannan wata. Ta amince da kada a yi mana wannan. Ilai ko yanzu gashi sai gashi sun je sun kai ƙara, wata kotu ta ce wai shugabannin hukumar zaɓen namu ma ta dakatar da su, kuma kada 'yan sanda su shiga zancen taya mu zaɓe da civil defense da duk wani jami'an tsaro. To muna son mu ga 'yan jam'iyyar mu mutanen Kano cewar babu abin da zai tsayar da hukumar zaɓen jihar Kano daga gudanar da zaɓe banda ikon Allah. Insha Allah ranar Asabar za mu fito, za mu kaɗa ƙuri'a, kuma in Allah da abin da suke tsoro shine za mu musu kayan alatsi na uwan mai ƙarya, za mu cinye duka ƙananan hukumomin 44 da kansilolin mu baki ɗaya.
Honorable Lawan Hussaini Dala kenan, shugaban masu rinjaye a zauren majalisar dokokin jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin, sai ragowar abokan aiki Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Suda da Umar Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.